Ɗan daudun da ya sauya halittarsa zuwa na mace ya ce ya fara al'ada. Kazalika ana ta ƙoƙarin gane wacce tafi kyau tsakanin sarauniyar kyau ta Najeriya da ta Nijar. Wannan ita ce Sini Shakti, sarauniyar kyan ƙasar Indiya a halin da muke ciki. Wannan shi ake cewa duniya mai ɗaukowa da ajewa. Kamar yadda muka shaka muku bidiyo kala-kala akan dai ɗa namijin nan dai ɗan jihar Legas kuma Bayarabe, wanda aka fi sani da Idris Bobrisky, wanda dai yana ikirarin kuma shi musulmi ne, domin dai kamar yadda kuka ji sunansa. Kuma ko daɗewa babu lokacin da ya sai gidansa a jihar Legas, gida na kusan miliyan 400, haka ya kirawo wasu daga cikin malamai dai aka ce a wannan gaba, wayanda suka zo suka zauna suka buɗe Kur'ani suka yi sauka domin neman tabarraki a wannan gida. Wannan ya ƙara tabbatar da duniya dai har yanzu Bobrisky yana ikirarin shi musulmi ne. Amma fa ku sani hakan bai hana shi zuwa canza halittarsa daga ɗa namiji ba zuwa mace, wanda yanzu dalilin kawo muku wannan bidiyo ya fa fara cewa ko kuma ya sanar a shafinsa na Twitter cewa yanzu fa ya fara jinin al'ada kamar yadda ɗiya mace take yi. Bobrisky dai a halin da ake ciki babu abin da ya tsana a duniya face ka kamanta shi da ɗa namiji, domin dai shi tuni ya rikide a maganar shi a komi nashi, wato ya dai zama wato ɗiya mace, kuma bai san abin da zai ƙara kamanta shi wato da abin da ya jibanci wato maza. Bobrisky idan kana son ganin ɗaukan matakinsa to ka kamanta shi da namiji, to zai iya kashe ko nawa ne wajen nuna maka baka isa ba. Yanzu dai ya sanar a shafinsa cewa ya fara jinin al'ada, ko kuma mu ce ta fara jinin al'ada, wadda za ku ga idan ba faɗa muku akai ba, ba za ku taɓa gane cewa wannan asali ɗa namiji ba ne ya komar da kansa mace. Sai kuma mu leƙa ƙasar Indiya wanda aka fi sani Hindu garawa ga waƙa. Wato dai kamar yadda aka sani ko ba a faɗa muku ba, kun san dai Indiya suna daga cikin ƙasashen da Allah ya hore musu mata kyawawa waɗanda ake kallon kyawunsu kuma ake kamanta irin kyawun nasu a faɗin duniya. To yanzu dai wannan da kuke gani sunanta Sini Shakti, wacce yanzu ita ce sabuwar sarauniyar kyau a ƙasar Indiya ta shekara ta 2022, wanda da yawa daga cikin mutane suke cewa haƙiƙa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin dai ta cancanta na karɓar wannan kambu, yayin da ɗaya hannun ba za a rasa waɗanda suke kawo suka na cewa wato ko da a cikin jaruman Indiya ko kuma daga cikin wanda ake sani ake nunawa, wato wanda ake kira models, wato akwai da yawa daga ciki waɗanda suka fita kyawu. To me ra'ayinku kuma akan wannan batu? To kazalika idan muka tunjima tsakanin ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Nijar, wanda ake ganin su tamkar Hassana da Usaina, kuma ƙawayen juna abokanan juna, domin sun haɗa al'adu da addini da al'amura kala daban-daban, duk da kasancewar ƙasashe daban-daban ne suka raine su, wanda Najeriya ƙasar Ingila ce Birtaniya ta raine ta, yayin da kuma ƙasar Nijar wato ƙasar Faransa ce wato dai ta raine ta. Shi yasa za ku ga Najeriya abin da suka fi ƙarfi a kai shine Ingilishi, yayin da can ƙasar Nijar kuma suka fi ƙarfi wajen yaren Faransa, abin da ake kira Faransi. To yanzu dai wannan gasa ne aka yi wato dai na wannan sarauniyar kyau a can ƙasar Nijar, wadda ga wacce ta fita kambu ko kuma ta karɓi wannan kambun sarauta, ga kuma rawani nan a kanta. Yayin da kuma wannan ita ce Shatu Garko, 'yar asalin jihar Kano, 'yar arewacin Najeriya, musulma ta farko kuma 'yar arewacin Najeriya Hausa Fulani, wacce ta zama sarauniyar kyau ta shekara ta 2021 zuwa 22, amma yanzu haka an karɓi kambun an mai da shi can kudancin Najeriya, domin dama abin nasu shekara ɗaya ɗaya ne ake yi da kambun, sai ka sake fitowa ka nema. In ka samu ka ci gaba da riƙe kambun, in wata ta fito ta karɓe kambun kuma shikenan sai ka yi dako. Wanda yanzu haka wacce ta karɓe kambun ana tunanin ita ce za ta shiga gasar sarauniyar kyau ta duniya maimakon Shatu Garko ɗin, wanda da yawa an yi cece kuce akan wannan batu, ganin Shatu Garko ta fi waccan kyau nesa ba kusa ba kuma 100%, sai suka rasa me ake dubawa wajen fitar da sarauniyar kyau. To yanzu dai haka a social media ana ta kaman cece kuce ta wajen ganin wace ce tafi kyau tsakanin Shatu Garko ta Najeriya da sarauniyar kyau ta Nijar. Sai mun ji ra'ayinku mu ma kan wannan batu.
A yanzu.